A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta buƙaci al'umma da su ƙaurace gudun wuce sa'a yayin tafiya a ababen hawa. Shi kuwa wani malami a nan jihar Jigawa ya ce mata da dama ne ke zama silar mutuwar mazajensu har lahira turƙashi. A yayin da jakai ke barazanar ƙarewa a ƙasar nan, su kuwa jami'an hana fasa ƙwauri sun cafke wasu mutane bisa laifin fita da fatin jakai ƙasashen ƙetare. A daidai lokacin da ƙasashen duniya ke murnar zuwan sabuwar shekarar 2026 a gobe Alhamis, ita kuwa ƙasar New Zealand tuni shekarar ta kama a yau Laraba. Za mu ƙarƙare shirin da fanninmu na halin mutum sabulun wankansa. Sai ku biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da Saratu Muhammad Kiyawa cikin shirin yau da gobe. Shirin da ke kawo muku nau'ikan labarin da za su saje da halin da ake ciki. Kuma a yau za mu faro shirin ne akan batun ajandodin zamantakewar al'umma ta ɓangaren auratayya da kuma kyautata tsakanin mace da miji. Mai sauraro, ko ban yi tambihi ba, kowa ya kwane kuma tashi a cikin al'ummar mu ta Hausawa ya san yadda al'amuran zamantakewar aure suka rincaɓe, wanda za a iya cewa ba ga mazan ba, ba kuma ga matan ba, duk da ɗan Hausa yakan ce ƙarfe ɗaya fa baya amo. Amma sha'anin zamantakewa sai dai ai kurum wai uwar gulma ta yi abin kunya, duk da cewar a wannan lokacin da muke ciki iyaye sun fi mayar da hankali kan hanyoyin da 'ya'ya za su bi su mallaki mazajensu kaɗai, su kuma juya sitiyarin rayuwarsu, sannan su yi baƙe-baƙe su kuma bi hanyoyin da za su hana mai gida zumunci. Wata kuwa indifenda ce ko kuma barista uwar sanin right. Ban ce duka mata haka muke ba, amma za mu iya fitowa fili mu faɗa wa kanmu gaskiya, duk da a halin yanzu an sami yawaitar ilimin boko da na Muhammadiyya, to amma taɓarɓarewar zamantakewar a wani sashin a iya cewa alhamdulillahi ko masha Allahu, yayin da wani ɓangaren kuwa sai dai a ce laba'as, wasu guraren kuwa sai dai mu ce kaico. Wanda ba komai ke janyo hakan ba illa turbar da iyaye kan sa 'ya'yansu, walau mai kyau ko akasin haka, wanda wasu a ce fa da dama-dama wai gudu da awakan kishiya. Amma dai za mu iya cewa dukka ɓangarorin biyun suna buƙatar karatun zamantakewa kafin a kai ga auren don haifar da ɗa mai ido. Duk da ana ganin cewa mafiya yawan mata suke shiga haƙƙin mazajen aurensu, kamar yadda guda cikin ulama'u magada annabawa Malam Ali Galamawa ya ce, wasu daga cikin matan kan tsangwami mazajen nasu, wanda hakan ke assasa ciwukan zuciya da na gangar jiki, wasu ma har ya sanadiyyar rasa rayukansu, kamar yadda ya shaida wa duniya.
Alhamdulillahi, kamar yadda muka yi magana, abin da yake jawo wannan shine mun riga mun sani Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin miji da matarsa. Saboda haka ita mata tana zama a matsayin na'ura na seseta da saukar da damuwa ga miji. To amma sai muka yi rahin sa'a, mata da yawa a yanzu wasu sun juya, maimakon kwantar da hankalin mazajensu sun koma tayar da hankalin mazan. Ƙirƙiro rigingimu ko dai raba kan 'ya'yansa ko rigima tsakaninsa da 'yan uwansa na jini, ta riƙe wuta fafur, ba za a yi zumunci da wane ko wance ba. Kuma yana cike da son wannan zumuncin, ko yana kallon takaicin a ce ba shi da ikon ya saki jiki da ɗan uwansa wani da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Zai zauna yana bibiya wannan ɓacin ran da takaicin har jininsa ya kai level ɗin da zai haɗu da heart failure, zuciyarsa ta buga ta kasa aiki, ya zama sanadin mutuwarsa. Wasu matan kuma ɗebo mar wahalhalu na kashe kuɗi wadda ya fi ƙarfinsa, wadda zai tsaya ya ta tunanin ina zai samo kaza da kaza da kaza da kaza, ko ciwo mar basussuka, wadda wannan ɓacin rai da takaici zai sa ya sami bugawar zuciya ya mutu. Wasu matan kuma sukan yi amfani da harkar tozarta shi, misali abin da bai taka kara karya ba, ta hau hayaniya ta karaɗe unguwa, kowa yana jiyowa sauti, shi kuma yana kallo ƙimarsa, martabarsa da yadda al'umma take girmama shi, amma yau ga da ya zama gidansa ne ya zama abin kwatance wajen rahin zaman lafiya ko rahin tarbiyyar iyali. So bibiye wannan ɓacin ran sai ta kai shi ga samun hawan jinin da zai zama shine silarsa.
Sai dai Malam Galamawa Ya ƙara tunatar da 'yan uwa mata kan aikata muggan laifukan da ka iya kai ga mazansu fusata, har ma ya ce aljannar mace fa na ƙasan diga-digan mijinta.
Ai azaba dai na farko, wadda bai karatu ba ma ya sani wannan shahararren hadisi ne cewa aljannar mace tana ƙarƙashin diga-digin mijinta. Ma'ana, samun aljannar ta yana da alaƙa da kyakkyawar zamantakewarta da mijinta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mace ta yi salloli biyar, ta azumci Ramadan, ta bi mijinta, ta kiyaye farjinta, ta shiga aljanna, an gama. To kin ga akasin sharaɗin aka ce ta bi mijinta. To yanzu akasin koda ta yi sallah, ta yi azumi, ta kiyaye farjin, ba zinace zinacen, amma ba ta bi miji ba, kenan ana tsorace mata ba za ta samu rahamar Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka ya zama wajibi mata su san cewa miji ba abun wasa ba ne. Miji ba soyayya bace irin ta zamani da kuke cewa daɗi musaya ne wai ko da uwa, to ba haka yake ba. Aure ibada ne, kamar yadda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Dole a zauna da abin da shari'a ta tsara. Tsarin shari'a ko shine mace ta yi duk mai yiwuwa wajen faranta ran mijinta, ta kauce duk wani abu da zai zama ya fusata mijinta. Wannan shine zai sa ta yi rayuwa mai kyau a duniya, ta kuma samu aljanna idan ta koma zuwa ga mahaliccin.
Da fatan za mu kiyaye don gujewa saƙa a mugun zare. Yanzu kuma sai rundunar 'yan sandan jihar Jigawa da ta ce an ƙara samun afkuwar haɗura a ƙauyen Bandawa da ke ƙaramar hukumar Ringim a nan jihar Jigawa, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane biyar tare da jikkata wasu. Mai magana da yawun rundunar, SP Lawal Shisu Adam, ya ce haɗarin ya faru ne yayin da motar ke ƙoƙarin kaucewa wata akuya da ke ƙoƙarin tsallaka titi.
An ƙara samun wani mummunan haɗarin a jiya bacin wanda ya faru a unguwar Ɗan Masara, inda aka samu salwantar rayuka 18. Shi wannan haɗarin na biyu ya faru ne a ƙauyen Bandawa cikin ƙaramar hukumar Ringim, inda 'yan gida ɗaya suke a cikin mota ƙirar Honda Accord lokacin da suka taso daga Kano da zuma za su je Babura. To lokacin da suka zo wannan ƙauye na Bandawa, a lokacin da suke ƙoƙarin kaucewa wata akuya za ta tsallaka titin, hakan ya sa wannan mota ta kauce ta sauka da kan titi, inda kuma ta je ta samu wata bishiya ta dake ta. A nan take aka samu raunuka na su bayan Allah da suke cikin mota. To jami'anmu sun je an kai su asibiti. A lokacin da suke asibiti ne aka tabbatar da rasuwar mutane biyar daga cikin fasinjojin, kuma daga cikin waɗanda suke cikin motar, kuma biyu da direban suna asibiti a kwance. Bacin haka kuma an ƙara samun wani hatsarin shi ma dai a nan kan titin Baranda, inda shi ma matafiya guda uku suka rasa rayuwarsu.
Kazalika, SP Lawal Shisu Adam ya buƙaci al'umma da su ƙauracewa obalodi da kuma gudun wuce sa'a.
So, muna kira ga al'umma a lokaci irin wannan da ake samun tafiye-tafiye da yawa da ƙauracewa abin da yake ake cewa gudu na wuce sa'a da kuma ɗibar fasinjoji da kaya wanda yake shi ma na wuce sa'a. Domin kusan za ga duk abubuwan da yake kawo haɗarin kenan, ko dai yin gudu wanda ya wuce kima, ko kuma yin overtaking wanda ba shi da ƙa'ida, ko kuma ɗebo kayayyaki da fasinjoji da yawa har ta kai ga taya ta fashe, mota kuma tana cikin tafiya a ringa samun tana jujjuyawa, da ƙarshe a samu asarar rayuka. Don haka muke kira ga al'umma da su kiyaye waɗannan dokoki domin kare dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Sannan kuma muna miƙa ta'aziyarmu ga 'yan uwa da iyali na wanda suka samu wannan rashi, sannan kuma muna addu'ar Allah gafarta musu. Su kuma waɗanda suke kwance a asibiti muna addu'ar Allah ya ba su lafiya, sannan kuma Allah Ubangiji ya kare afkuwar wannan abu a nan gaba.
To Allah ya kiyaye. A nan kuma hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa ce ta cafke wasu dillalan fatun jakuna lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa ƙasashen ƙetare, duk da cewar Najeriya na fuskantar matsalar ƙarancin jakuna, in ji wakilin Sabi Isla Hamdullahi.
Jami'an hukumar kwastam ta Najeriya shiyar jihar Bauchi ta ce ta kama fatar jakuna 718 da kuɗin su ya haura naira miliyan 24 wanda ake zargin ana ƙoƙarin fitar da su ƙetare ta haramtacciyar hanya. Kwamandan yankin shiyar Abdullahi Kaila ne ya bayyana kan ajiya Talata yayin taron manema labarai kan ayyukan yaƙi da safarar haramtattun kaya a hedikwatar rundunar da ke Bauchi. Kaila ya ce jimillar kuɗin harajin da aka biya na kayan da aka kama ya kai naira miliyan 24,313,217. Ya ƙara da cewa kamin ya yi daidai da Umarnin shugaban hukumar ta kwastan Bashir Adewale na aiwatar da tsauraran matakai kan safarar dabbobi da ke fuskantar barazanar karewa. Kazalika ya ce wannan aikin wani ɓangare ne na manyan ayyukansu na yaƙi da safarar haramtattun dabbobi da kuma aiwatar da dokar gwamnatin tarayya kan hana fitar da fatar jakuna. Ya ce har yanzu kasuwancin da fitar da fatar jakuna haramun ne bisa dokar Najeriya da kuma yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa, ciki har da wadda takaita kasuwancin dabbobi da ke fuskantar barazanar karewa. A cewarsa, an kama mutane biyu, ciki har da direban motar da ta ɗauko kayan da kuma mai kayan. Za kuma gurfanar da su bisa dokar hukumar ta shekarar 2023 da sauran dokokin kare muhalli. Kaila ya ƙara da cewa nasarar wannan aiki ta samu ne sakamakon ingantaccen haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro, wanda ya inganta musayar bayanan sirri tare da hanyoyin tarwatsa safara a yankin. Ya kuma yi gargaɗin cewa ba za su lamunci safarar fitar da jakuna ko fatar su ba ko kuma wani sassan jikinsu zuwa ƙetaren wasu ƙasashe. Gargaɗin ya kuma ce duk wanda aka samu da hannu a safarar haramtattun kayayyakin dabbobi, za a kama shi, a gurfanar da shi kuma a hukunta shi bisa dokar yadda ta dace.
To Allah ya kyauta. Su kuwa jami'an sojin ƙasar nan sun cafke wani da ake zargi ɗan ƙunar baƙin wake ne a jihar Borno, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Asma'u Abdullahi Karkasara.
Dakarun Operation Haɗin Kai ne suka kama tare da haɗin gwiwar mafarauta a jihar Yobe. Matashin ya wallafa yadda ake ɗaukar su aiki, a biya su da tura su kai hare-haren ƙunar baƙin wake a arewa maso gabashin ƙasar nan. Kazalika Ibrahim ya ce yana karɓar kuɗi naira 70,000 zuwa 100,000 a duk lokacin da aka ba shi aikin kai harin ƙunar baƙin wake, musamman akan masallaci da kasuwanni. Wanda ake zargi ya amsa da hannu dumu-dumu a harin ƙunar baƙin wake da ya faru a ranar 24 ga watan Disamba shekarar 2025 a masallacin kasuwar Gamboru, wanda aka kashe mutane biyar, 32 kuma suka jikata, lamarin da ya jefa mazauna yankin zulumi a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Da yake magana yayin binciken, Ibrahim ya ce shirin harin ya gudana ne bisa umarnin shugaban Boko Haram da ke aiki tsakanin jihar Adamawa da kuma tsaunukan Mandara. Ya bayyana cewa sukan yi amfani da lokutan da masallatai ke zama babu mutane domin dasa abubuwan fashewa. An kuma haɗa nakiyoyin tare da saita su domin fashewa kafin sallar magariba. Yayin da jama'a suka taru domin sallar magariba, bayan raka'a ta farko bama-baman suka tashi. Ibrahim ya ce hakan na faruwa ya gudu zuwa kasuwa. Da ya koma masallaci ya ga ana kwashe gawarwaki, ya taimaka wajen ɗaukar gawarwakin zuwa motocin gaggawa. Ibrahim ya bayyana cewa aikin ƙunar baƙin wake ya zama kasuwanci a cikin ƙungiyoyin ta'addanci, yana mai cewa ana biya na kuɗi tsakanin naira 70,000 da naira 100,000 a kowane aiki. Sai dai ya ce yanzu yana da na sanin kuskuren da ya aikata, yana mai bayyana nadama kan kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba. Rahotanni sun ce an gano cewa wata ƙungiyar Boko Haram ƙarƙashin jagorancin Munzir Abu Ziyada, ƙwararren masanin bama-bamai, ta shirya kai harin har guda 10 daga sansanin Ali Ngulde domin aiwatar da ayyukan ta'addanci. A wani labarin kuma, dakarun da ke bakin aiki kan iyakar Najeriya da Kamaru sun kama mota ƙirar Fijo ɗauke da buhunhunan taki yuriya guda shida wanda ake amfani da shi wajen ƙera bama-bamai na gida. Rahotannin sun ce binciken kai ga kama dillalan takin da ƙwato wasu buhunhuna guda shida. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar haɗin gwiwa da ke arewa maso gabas, Laftanar Kanar Sani Uba, ya ce an miƙa motar nan take ga rundunar sojoji. Waɗanda aka kama da kayan da aka ƙwato suna hannun dakarun tsaro domin ci gaba da bincike da kuma ɗaukar matakan shari'a.
An gaishe ki Asma'u, dama Hausawa sun ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya kuwa ta mai kaya. A nan ma dai rundunar sojin Najeriya ce ta ce ta samu nasarori a samaman da ta kai kan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar nan a cikin awanni 72. Wakilin Sadiku Ya'u na ɗauke da ci gaban labarin.
Rundunar Sojin Najeriya ta ce ta samu nasarori a samamen da ta kai a kan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar nan cikin awanni 72 da suka gabata, inda ta ce ta kashe gawurtattun 'yan ta'adda 47, a cewar wata sanarwa da ta fitar a yau Laraba. Sanarwar, wadda rundunar ta wallafa a shafinta na X, ta ƙara da cewa dakarunta sun kama mutane 19 da ake zargi da aikata laifuka, tare da ceto mutane fiye da mutum 30 da aka yi garkuwa da su, da ƙwato tarin makamai, harsashai.
Da sauran kayan aikin ɓata gari. Waɗannan samame da aka kai su ta sama da ta ƙasa na nuna ɗorewar jajircewar sojojin Najeriya wajen murƙushe 'yan ta'adda da 'yan fashi da masu garkuwa da mutane da sauran masu aikata miyagun laifuka da ke barazana ga tsaron ƙasa a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Sojojin sun kai samame ta ƙasa bayan samun sahihan bayanai. A jihar Sokoto, dakaru daga bataliyoyi a ƙananan hukumomin Binji da Tangaza sun kashe 'yan ta'addan Lakurawa guda uku a yayin samame na kwanton ɓauna, inda suka ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, babur, rediyon sadarwa, wayoyin hannu da sauransu.
Har yanzu dai muna kan batun tsaron, inda jami'an 'yan sanda suka cika hannunsu da wani tsohon jami'in soji da aka kora daga aiki bisa laifin satar babur da kuma zama sojin bogi a jihar Oyo. Bilkisu Umar Ja'e na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahotanni sun ce sojan sanye da kaki ya je ga wani Adeboyega Sunday da ke unguwar Abbas Compound, Ijeru Area, domin sayen babur ƙirar Lifan da aka sanya a shafin Facebook domin tallata shi, inda daga bisani ya nemi a bashi mukullin babur ɗin domin yin gwaji. Karɓar mukullin ke da wuya, nan take ya ranta a nakare. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Oyo ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata, inda ya bayyana cewa ta hanyar bincike na zamani da amfani da fasaha, jami'an 'yan sanda suka yi nasarar janyo hankalin wanda ake zargi zuwa wani gidan cin abinci a Ilori, inda aka cafke shi. Wanda ake zargin dai ya amsa laifin satar babur ɗin tare da bayyana cewa shi tsohon jami'in soja ne da aka kora daga aiki. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ƙara da cewa za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala bincike, kuma an gano babur ɗin da ya sace tare da wasu muhimman shaidu.
A nan kuma, a cikin watan ƙarshen kowace shekara da farkon sabuwar shekara, ƙungiyoyin ɗalibai da na ci gaban gari har ma da 'yan uwa kan shirya taruka na musamman don sada zumunci. Hakan ce ma ta sa zuri'ar Idi Buta da ke ƙaramar hukumar Gwaram suka shirya nasu taron don ƙarfafa zumuncin da ke tsakaninsu. Wakilinmu Aliyu Adamu Gwaram ya halarci taron, ga kuma tsarabar da ya kawo mana.
Zuriyar ta Idi Buta da ke unguwar Kawari a garin na Gwaram, wanda yawan su ya kai sama da 700 idan aka haɗa jimilla tsakanin 'ya'ya da kuma jikoki. Yayin taron nema muka jiyo shugaban kwamitin tsare-tsare na wannan taro, Ahmad Sule, yana bayyana makasudin shirya wannan taro, yadda ya ce an shirya shi ne domin sada zumuncin juna.
Taro ne wanda zai ƙara haɗa kanmu, amma a irin wannan zai sa mu san juna, wane ya san wane, wane ya san wane, wanda insha Allah ko a hanya ka ga mutum ka san wannan ɗan uwanka ne.
Shi kuwa Malam Adamu mun jiyo shi ne yana bayyana fa'idar da zumunci yake da shi a cikin al'umma da ma haɗarin da wanda ya yanke zumunci zai iya faɗawa.
Abin 5,000 zai taso wa ɗan uwanku, ba za ku iya magantar masa ba. Kaga rashin zumunci bai ba. Saboda haka da Allah mu daure mu cize mu dinka sadar da zumunci a tsakaninmu.
Malam Umar Sula Gwaram shi ne ya bayyana tarihin Idi Buta da matan da ya aura har su guda takwas, har ma da 'ya'yan da ya haifa, wanda ya ce ya samo tarihin ne daga wajen kakarsu.
Na ce shi matan wannan kaka namu Idi Buta, wanda wannan shine alamun butar da yake yawo da ita. Kun san iya kakanni irin namu na da, in za su yi tafiya sukan tafi da buta saboda zuba ruwa a ciki, saboda sha ko in za su yi alwala. Kaga wannan ya nuna kan cewa malami ne shi wannan kaka namu.
Sai kuma ya buƙaci zuriyar gidan da su amince a ringa gudanar da taron da ƙarshen shekara.
Ƙarshen shekara za mu dinga yin taro irin wannan insha Allah. To wannan ita ce shawara ta biyu. Shawara ta biyu, mu amince da duk wata wannan asusu da za a buɗe a daure a dinga ba da a taƙaice duk ƙarshen wata a dinga ba da ₦500. Duk zuri'ar wannan marigayi Idi Buta dinga bayarwa ana sawa a wannan asusu, wanda za ka ga kafin shekara ta zagayo ka ba da taƙaice 6,000.
Wasu daga cikin iyalan zuriyar sun nuna farin cikinsu da haɗa taron.
Na daɗe ban ji farin ciki irin wannan ba, don daɗi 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 har na rasa ma abin da zan ce. Sai dai mu muku addu'a waɗanda suka ƙirƙiro wannan, Allah ƙara muku basira, Allah ƙara muku hatara.
Ni ne babbar yaya ta biyu a al'ummar Idi a mata.
Ni ce ta biyunsu.
Yayin taron da ya an yi addu'a ga waɗanda suka rasu a zuriyar da fatan alkhairi ga ɗaya daga cikin iyalan zuriyar da ya samu mukamin sakatare a ƙaramar hukumar Gwaram. A ƙarshen wannan taro an ci an sha an kuma yi karatun Alkur'ani, sannan kuma an shakata duka domin farin cikin wannan rana. To muna fatan Allah ya ƙara zumunci.
Yanzu kuma sai batun da ke cewa a yau Laraba ne ƙasar New Zealand ta shiga sabuwar shekarar 2026, ji ɗaliba mai sanin makamar aiki Rukayya Umar.
Wannan ya faru ne sakamakon tsarin rabon lokaci na duniya wanda ake kira da "time zone" a turance da kuma abin da ke raba kwanan wata a doron ƙasa. Ƙasar ta New Zealand ɗin na cikin yankin lokaci na UTC+13 wanda take da awanni da dama gaba da yawancin ƙasashen duniya, inda a yanzu muna cikin ƙarshen shekarar 2025, yayin da tuni suka shiga shekarar 2026. Sakamakon rabuwar lokaci na duniya da matsayinsa a kusa da layin kwanan wata, shi ne ya sa New Zealand ke shiga sabuwar shekara idan aka kwatanta da sauran ƙasashe.
A gaishe ki Rukayya. Amma kafin mu je ga DI ɗin, ga saƙon wata baiwar Allah da ta garzayo filin Yau da Gobe ke miƙa ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a sakamakon haɗarin da ya afku jiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Nafisa Hallara Haruna, kuma ni ce Gender Officer ta Network of Jigawa State Civil Society. A madadin duka 'yan ƙungiyar Jigawa, muna miƙa ta'aziyar mu ga 'yan uwa waɗanda hatsari ya ritsa da su a kwanar hukumar ma sauran wajajen da duk muka ji cikin kwanakin nan. Muna roƙon Allah ya yafe musu kurakuransu. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsu. Muna kuma fatan direbobi za su kula nan gaba wajen overloading da kuma gudu da yawa a duk sanda suka ɗebo matafiya, za su kula da hakkinsu. Muna ƙara miƙa ta'aziyar mu ga babanmu Sarkin Dutse. Muna ƙara miƙa ta'aziyar mu ga gwamnan Jigawa, adalin gwamna. Muna kuma ƙara miƙa ta'aziyar mu ga ɗokacin jama'ar Jigawa. Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah kuma ya karɓi shahadarsu.
To Allah ya kiyaye. Da haka ne za mu ja labulen shirin wanda ya kasance shine na ƙarshe a cikin wannan shekarar 2025 a madadin shugabansa Ali Aminu Falaki sai kuma dukkanin abokan aiki, ni Saratu Muhammad Kiyawa ke addu'ar da fatan za mu shiga sabuwar shekara cikin alkhairai, ya kuma sada mu da alkhairan da ke cikinta, ya raba mu da dukkanin wani sharrin da ke cikinta, ya biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi, ya kuma cire mana dukkanin wasu abubuwan ƙi a cikin zuciyarmu ko kuma a aikace. Daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.